Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun
Alhamdulillahi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda sojojin ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar gwarazan fama su ƙara samun gagarumin nasara a kan wato da 'yan bindigan ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar, yayin da tabbas masu saurare bayan an yi wa shugaban ƙasar nan dai ta Nijar Brigadier Abdulrahman Tchiani ƙarin girma na wato da matsayin star 5. A halin yanzu dai masu saurare, an bayyana cewa saura ƙiris kuma saura makami ɗaya rage da Brigadier Abdulrahman Tchiani ya kai wato dai matakin ƙarshe a mukamin soji a Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, sai ku gyara zama yanzu domin mu samu muku wannan wato dai rahotanni da muka samu muku a halin yanzu game da yadda aka samu nasarar kama wa'annan 'yan bindiga tare kuma da wato dai fa wato dai
Na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin tsarin Operation Niyya, wacce ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a dama ga kogin Isa. A ranar Talata 25 ga watan Mayu shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 1 na rana, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma a kan hanyar nan ta Kekere, wadda ta haɗa babbar hanya Tera zuwa Yamai. A nan waɗansu 'yan ta'adda sun ma jami'an tsaro kwanton ɓauna. Biyo bayan irin kwarewa ta jami'an tsaro wanda take yanke suka mai da martani, inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan cilas suka gudu suka shiga daji, suka bar wasu kayayyakin nasu na aiki. Kayan da aka samu sun haɗa da motuna guda uku da bindigogi guda biyu samfurin AK 47 da kuma chargeur cike da harsassai da kuma harsassai na wasu bindigogi wanda suka tashi kusan 180 da kayayyakin su wanda suke gudanar da aikin ta'addanci. A wannan yinin wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sa ido a yankin Tera, jami'an tsaro wanda aikinsu shine kaddamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sun kashe waɗansu 'yan ta'adda guda biyu wanda aikinsu shine sa ido da kuma bibiya abin da jami'an tsaro ke yi, da suka yi gudu suka shiga cikin wani kogon ice kusa da ƙauyen Dumba. Washe garin Litinin 24 ga watan Maris shekara ta 2025 a yankin Tammo, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto na sanar da su cewa akwai wani kasuwar gwamnatin dan ta'adda wanda ake nema, wanda ya hito ne daga makwabcin ƙasa Burkina Faso, yana a ƙauyen Tammu. Runduna ta jami'an tsaro ba ta wata wata ba, ta tura jami'an tsaro wanda suka je suka yi bincike kuma suka gano da wannan mutumin. Bai yi wata turjiya ba aka kama shi. Shi dai wannan mutumin an damka shi ne ga jami'an tsaro domin a yi bincike a kansa. A wannan yanki na Tammu, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a yankin Tammu zuwa Yamai ta ci karo da wani hari na nakiyoyi guda biyu, wanda dai nakiyoyin sun tashi, amma Allah cikin ikonsa ba su lalata komai ba kuma ba su halaka komai ba. Haka zalika jami'an tsaro sun gano wata nakiya ta uku wadda gano take da wuya, suka tarwatsa ta wannan nakiyar da aka ajiye a kan hanyar Jangore domin kare dukkan wani ƙalubale. A yankin Toro da a cikin tsarin operation na sa ido da kuma bincike a ƙauyen Niyakire, rana ta 23 ga watan Mars, runduna ta jami'an tsaro ta kama waɗansu mutane guda huɗu, wanda wannan mutanen ana zargin su ne da aiki da wani gungu na 'yan ta'adda. Sun nemi gudu, inda kuma jami'an tsaro suka yi gaggawa kama waɗannan mutanen da kama kayayyakin da suke ɗauke, wanda ke tabbatar da cewa suna da hannu a kan sha'anin ta'addanci. A cikin jihar Tilaberi, yamma ga ƙasar mu, Operation mai suna Almahaou, rana ta 23 ga watan Maris shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 9 na safe, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta a yankin Yansan ta kama waɗansu mutane guda huɗu, wanda su waɗannan mutanen ana zargin su ne da aikin ta'addanci. Su da waɗannan mutanen sun nemi su ɗauki barauniyar hanya domin kauce magani na jami'an tsaro. Amma duk da haka jami'an tsaro sun gano su bayan harbi da suka yi na sama, sun kama waɗannan mutanen, wanda kuma bincike ya nuna cewa suna da alamu aiki da wani gungu na 'yan ta'adda. Haka zalika an samu waɗansu kayayyaki tare da su wanda ke tabbatar da cewa suna da hannu a cikin gungun 'yan ta'adda, wanda kuma tuni wannan mutanen guda huɗu an damka su ne ga runduna ta jami'an tsaro ta gendarmerie domin a zurfafa bincike a kansu. A ranar Talata 25 ga watan Maris shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 10 na safe, wani gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci tare da ƙungiyar nan da kira État Islamique sun kai wani harin ta'addanci a ƙauyen Moliya da kuma Sangara da ke cikin ƙaramar hukuma ta karkara Anzuru, inda suka zo akan motuna da dama. Su da waɗannan 'yan ta'addan da sun zo ga gari sai su tada hankalin al'umma, su sa wuta a gidaje, ƙona mahallai da kuma ƙona ƙaddarorin al'umma. Jim kaɗan jami'an tsaro suka samu labarin haka, take yanke suka zagaye wannan yankin Domin kakkaɓe dukkan wani ɗan ta'adda da ke cikin wannan yankin bayan sun nemi gudu. Sakamako na farko, an samu mutum biyu farin kaya wanda suka rasu na ƙauyen Sangara. Haka zalika, 'yan ta'adda sun kori bisashe da dama na wannan ƙauyukan guda biyu da suka harin ta'addanci. Jami'an tsaro na sanar da al'umma na wannan yankin, idan Allah madaukin sarki ya yarda, dukkan matakan da ya kamata an ɗauka domin ƙarfafa tsaron al'umma da kaddarorinsu na wannan yankin. Haka zalika, za a kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda a cikin wannan yankin. Dangance da haka, hukumomi na koli na wannan ƙasar na isar da ta'aziyyarsu ga iyalan wanda suka rasu, da fatan Allah gafarta musu. Haka zalika kuma suna tabbatar ma al'umma da tabbatar da tsaro da kuma kariyarsu da su da kaddarorinsu. A gabacin ƙasa, a cikin jihar Diffa, biyo bayan wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka aiki da shi a ranar 23 ga watan Maris na shekara ta 2025, wata runduna da ke gudanar da aikinta a yankin Yebi sun aza hannu akan waɗansu kayayyakin cimaka da ake kaiwa mayaƙan Boko Haram da kuma mutanen da ke gudanar da wannan aikin. Haka zalika da kuma lalata kwale-kwalen da suke amfani da su a yayin safarar waɗannan kayayyakin nasu. Baya da haka, bayan tahiyar jami'an tsaro, mayaƙan Boko Haram sun kawo harin ta'addanci a wannan yankin, inda suka buɗe wuta akan waɗansu masu sana'ar kamun kifi da ke nan bakin kogi, inda mutum biyu farin kaya suka rasa rayuwarsu, inda tuni suran nan bayan Allah da suka rasu an kawo su ne a gidan likitan Bosso domin jami'an tsaro na gendarmerie su yi bincike a kansu, kana daga bisani a damƙa su ga iyalansu a ji a musu sutura. Hukumomi na kowane wannan ƙasar suna isar ta'aziyar su ga iyalan wanda suka rasu, da fatan Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Haka zalika, gwamnati tana sanar da al'umma da cewa jami'an tsaro sun ɗauki dukkanin matakai na kakkaɓe dukkan wani tsari da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda domin tabbatar da tsaron al'umma da kuma kaddarorinsu. A cikin jihar Damagaram, runduna ta jami'an tsaro mai lamba 3, a daren Litinin zoke wayewar Talata 25 ga watan Maris shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 1 na sahe, wata runduna da ke gudanar da ayyukan da na sintiri da kuma sa ido a ƙauyen Kilakina, bayan aiki da wani sahihin rahoto da samu na wata mota wadda ke ɗauke da wasu kaya na 'yan sarande. Bayan bincike da kuma tabbatar da gaskiyar maganar, jami'an tsaro sun nemi aza hannu akan wannan motar wadda ke ɗauke da kayan sarande wanda suka hada da miyagun ƙwayoyi, amma direban bai yarda ba, sai ya nemi gudu da motar a yayin biyar da jami'an tsaro suka masa. Shi dai direba ya aiki da kura da kuma irin duhun da ke da kwai, ya bar mota ya gudu. Wannan motar an same ta, a cikinta an samu miyagun ƙwayoyi na tramadol kusan 50,000 da wasu miyagun ƙwayoyi wanda kira pregabalin guda 60,000. Da motar da kayan tuni an damƙa su ne ga runduna ta Gendarmerie Territorial na Gure domin a yi bincike a kanta. Haka zalika, jami'an tsaro na ci gaba da binciken wannan dajin domin gano direban da kuma aza mishi hannu domin tabbatar da kayan da motar nawa ne. Ya ku yan ƙasa yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu na ci gaba da kira zuwa gare ku, ku ƙara ƙarfafa kawo goyon bayan ku domin tsaron wannan ƙasar tamu ta Nijar. Goyon bayan ku zuwa ga jami'an tsaro shi ke ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Can wallahi na nan buɗe, a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba koyar da shi ba, to kar ku yi wata wata, ku kiri jami'an tsaro akan lamba 40 40, ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00, ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280.
To madalla, da fatan dai al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar za ku ƙara ci gaba da ƙarawa jami'an naku ƙwarin gwiwar wajen kawo musu ingantaccen sahihan labarai, ganin cewa an daƙile harkar ta'addanci a jamhuriyar Nijar. Masu wurare kuma da kai nan makakashin shirin namu na yanzu dai sun tara cikin wani shirin namu na anjima da wasu har labaran. Mu ta lafiya da samu dace, amin sun amin. Naku Malik Hausa TV ta kwala umma akwai subscribe ko da yaushe.